Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 66 a wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun kammala da almabahasu thani, bincike na biyu. To a cikin wannan binciken an tattauna akan abun ƙarshe, abu na ƙarshe wanda muka magana akan sa shine daga cikin alamomi da suke nuna cewa bawa yana son Allah. Daga ciki mun ji cewa alamar da take nuna cewa bawa yana son Allah shine ya so dukkanin abin da yake Allah yana so, ko kuma abin da zai zamto biyayya Allah ne, da kuma nisanta abin da Allah baya so, da kuma san wanda suke son Allah ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin alamar da take nuna cewa bawa yana son Allah shine son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji wannan ɓangare kuma an ba da sharaɗai, kusan ya kawo wasu abubuwa da yawa a wannan ɓangaren. Ta ƙarshen shine alama da take nuna cewa bawa yana son Allah, son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau insha Allah za mu shiga alfasul thalis, fasali na huɗu na uku, shine daga ciki a shaqqu thani li kalmatu tauhid, tsagi na biyu ga ɓangaren kalma ta tauhidi. Domin akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ɓangare biyu take da shi ita wannan kalma. Ɓangare na farko an ji wannan menene sharaɗan la ilaha illallah kanta, ashhadu an la ilaha illallah, da kuma abin da yake wanda zai iya warware ta. To a shaqqu thani shine li kalimatu tauhid, ɓangare na biyu, tsagi na biyu ga ita wannan kalma ta tauhidi, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bayan ka ce na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, da cancanta bauta shi kaɗai ya cancanta a bauta mai da gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwal batilu. Domin Allah shine gaskiya, wanda ake bauta saɓanin shi wannan ƙarya ne, abu ne wanda yake ba daidai ba. To sai tsagi na biyu, wa anna muhammadan rasulullah, kuma hakika annabi Muhammadu manzo Allah ne. To shine za a yi magana a cikin wannan ɓangare, shahadatu anna muhammadan rasulullah. Wa yashtamilu alal mabahis taliya, wa yashtamilu alal mabahis taliya. Shi wannan fasali ya ƙunshi wasu ɓangarori ko wani bincike da aka yi masu zuwa kamar haka, kusan abubuwa guda biyar a wannan ɓangare. Na farko, al-mabahasul awwal, al-imanu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mataki na farko kenan. Al-mabahasul thani, tasdiquhu fi kulli ma akhbara, gasgata shi a cikin duk abin da ya ba da labari. Abin da za a rawaito a ce wannan ruwaya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a gasgata shi bayan an yi imani da shi, a tabbatar da cewa abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, baya faɗan son zuciya ko ra'ayi ko abin da yake ba daidai ba, saboda duk abin da ya faɗa wahayi ne. To a gasgata shi cikin duk abin da ya ba da labari, ko an fahimci hikimar hakan abin da ya faɗa ko ba a fahimta ba, a sallama. Almabasu salis shine da'atuhu fi kulli ma amara, yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a bi shi, a yi biyayya. Wannan addini ne, wannan biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin an ce wa di'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Ku yi wa manzan Allah, ma'ana ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzan Allah, ko ku samu rahama, ko a jikanku, ko a samu rabauta rayuwar ku duniya da lahira. Na uku ko na huɗu, al-mubahasu rabi' al-intihau min kulli ma naha anhu wa zajara, hanuwa daga dukkanin abin da ya yi hani a kansa kuma ya tsawa a kansa. Abinda manzo Allah ya ce kada ku yi kaza, ko ku bar kaza, ko kaza haramun ne, ko kaza bai kamata ba, to a nisanci wannan idan ana samu, ma'ana ana so a samu rabauta da tsira rayuwar duniya da lahira.
Al-mabahasul khamis mahabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam duna ma'ana duna guluwin aw itra'in. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ba, kamar yanda a Yahuda suka yi wa Annabi Isa. Sannan kuma ba tare da itra'i ba. Itra'i shine kaiwa matuka a wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wuce iyaka, a bashi matsayin da wanda bai cancanta a bashi ba, matsayin Allah a ɗauka a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine itra'i. To za a yi magana akan wannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ce kuma wajibi ce, yana daga cikin sharaɗan da yake nuna mutum musulmi ne. Duk musulmi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kuskure ne ka jingina cewa wani maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Maƙiyin manzon Allah kafiri kenan, wanda baya cikin musulunci. Yana daga cikin sharaɗan ita wa anna Muhammadan Rasulullah. Kuma hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne, soyayyarsa a so shi ba tare da guluwi ba, ƙetare iyaka. Aka ce guluwi kamar yadda Yahuda suka yi wa Isa ɗan Maryam. Manzo Allah ya ce la taduruni kama adratin nasara ibn Maryam. Kada ku kuzuzuta ni, ku kai matuƙa wajen yabona ko wajen mai biyayya a gare ni, wanda zai kai ga hakku aikata irin abin da Banu Isra'il suka yi ga Isa ɗan Maryam. Nasara, kamar yadda Nasara suka yi, kama adratin nasara ibn Maryam, kamar yadda Nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam har suka ce ɗan Allah ne. Wasu suka ce ɗan Allah, wasu kuma suka ce shi ne Allah, wasu kuma suka ce a ɗayan biyu uku kenan, ɗayan uku Trinity kenan. A to da suka ce inna Allah salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahu wahid, suka ce ai Allah ɗayan uku ne. To Allah, manzo Allah yake cewa kada ku kai ni irin wannan matsayi kamar yadda Nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, da aka ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam arbaban min dunillahi wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Sun riƙe abin da yake ahbarahum, malamansu, wa ruhbanahum, da masu bautarsu, arbaban min dunillah, bayan aka ce da kuma Almasihu Isa ibn Maryam, suka riƙe su a matsayin kishiyoyi, suka sanya wa Allah suna bautawa. To dole a kiyaye wannan. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin bayin Allah, kuma ya fi kowa matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Matsayinsa bawa ne har yanzu, amma bawa manzo, bawa annabi wanda Allah ya girmama shi, a bashi matsayin da yake shi ma bawan Allah ne mai matsayi a wajen Allah. Dukkan wasu bayi suna ƙarƙashinsa, dukkan wasu bayi ya fi su daraja. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a wajaje da yawa ana kiransa da bawa. Kamar yadda Allah yake cewa alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga abdil kitab, bawansa aka saukar da littafi alqur'ani. Zaka ga wajaje a cikin alqur'ani ana kiransa da bawa, bawa, bawan Allah. To sai a tabbatar da wannan. Sannan kuma itra'i wajen yabo, ƙetare iyaka wajen da sunan cewa ana kasida ko kuma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauki matsayi a bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne. Domin matsayin da manzon Allah yake da shi ba sai ka ƙagan masa wani matsayi wanda bai kai wannan ba. Ka yabe shi da iya abin da Allah ya yabe shi, da iya abin da manzon Allah shi kansa ya karantar. To wannan shine biyayya. Amma ka ba shi sifa ta wani abu, kamar misali ka ce ya azurta ka, ko ya yaye maka wata damuwa, ko ya taimake ka, almadad almadad da wannan da ake faɗa, duk wannan kuskure ne. A wajen Allah ake neman taimako, ba a wajen wani bawa. Bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne mai matsayi mai girma. To amma kuma matsayinsa shi ma yana cikin bayi, bai kai matsayin abota masa ba. To yana da kyau a gane wannan. Duk kasida ko abin nan da za a yi yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto an tace shi, an tace, babu guluwi, babu itrahi, babu shirka a ciki. Matsayin Allah subhanahu wataala daban, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. To wannan shine itra'i. A sifanta shi da cewa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wanda su ne ƙololuwar sifa da Allah ya sifanta shi da shi. Kamar shi ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ya ce ku ce inna ma ana Abdullahi wa rasulu, ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Kamar misali a cikin hadisin da aka rawaito Wasu sahabbai sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaya, suka ce ya ma'aikin, suka tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce menene ibadan manzon Allah, menene abin da yake na bautarsa? Suka gaya musu kaza da kaza da kaza da kaza shine yake yi. Saboda haka ka ana mutaqallu ha kai ka ce sun karanta wannan abin da yake din, saboda suka ce mu ai ba a matsayin annabi muke, shi in annabi ne ai an gafarta mai abin da ya gabatar da wanda zai yi nan gaba ma da komai, to mu me zai hana ba za mu ninninka wannan abin da manzo Allah ya ba? Sai ɗaya daga cikin su yake cewa to daga yau azumi zan dinga yi, kullum ba shan azumi, daga yau azumi, kullum azumi. Ɗayan ya ce daga yau qiyamul layl, sallah ba bacci. Ɗayan ya ce kuma ina zan nisanci mata, ba aure, ba zan yi aure ba. To bayan sun gama faɗa dukkan waɗannan abubuwa, labari sai ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kirawo su. Bayan an kirawo su sai yake cewa ku ne kuke cewa kaza da kaza da kaza da kaza, to saboda haka ku sani cewa ku shaida ni ne akshakum wa atqakum lillah, ni ne wanda ya fi ku tsoron Allah da kuma takawa ga Allah maɗaukin sarki. Na fi kowa tsoron Allah, na fi kowa takawa. To ku sani ina yin sallah wataran wataran kuma in kwanta in huta, sannan kuma ina yin azumi wataran in kwanta, wataran in sha azumi. Yau in na yi wasu lokutan sai in huta a matsayina na ɗan adam, domin a koyawa al'umma cewa sunna ta manzo Allah sallallahu shine wataran ayi ibada, wataran a dan huta, musamman wacce take ba ta wajibi ba. To ya ce ku san wannan. Sannan kuma ina auren mata, kamar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamata game da sunnata to baya tare da ni. To saboda haka kaga duk irin waɗannan abubuwa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi, ya ba shi matsayi wanda kuma ma mutum ba zai shiga aljanna ba ba tare da imani da shi ba, sannan kuma ba za ka shiga aljanna ba ba tare da yi masa biyayya ba, sannan ba za ka shiga aljanna ba ba tare da yin abin da ya zo da shi ba. Saboda an ce yana daga cikin sharaɗan karɓa aiki na ƙwarai shi da ya zamto akwai ikhlasi, kaga ɓangaren Allah kenan, ka yi abin saboda Allah. Wal mutaba'a, da kuma mutaba'a shine ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzo Allah ya koyar, yanda ya zo ya karanta, kaga shine ashhadu an la ilaha illallah al-ikhlas wa ashhadu anna muhammadar rasulullah al-mutaba'a, biyayya ga manzo Allah da iya tsayawa
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
akan abin da ya koyar na addini ba tare da saba masa ba ko kirkiro wani wanda yake ba shi ya koyar ba. To wannan shine abin da ya shafi wannan ɓangare. Kusan abubuwa guda biyar za mu tattauna insha Allah. Daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Tufail bin Amr Dausi, wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake kafin ya shiga musulunci, kafirai da wanda suke ba musulmai ba na wannan lokaci, kullum abin da suke bayan ya shigo.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
Da zai imani ko kuma ya shigo a matsayinsa wanda ba musulmi ba, kullum suna cewa muna maka gargaɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan bawan Allah da kake gani, su kafirai suke gaya masa, kada ka sake ka saurare shi, Kan ma ka je wajensa ma ka ce wai za ka saurari wani abu da zai gaya maka, domin me? Yana da wani sihiri kamar yadda suke faɗa. Sun faɗa a cikin ayoyi da yawa cewa masihirci ne, waye waye, boka ne da makamancin wannan. Suka ce in dai ya je ka je wajensa zai iya canja maka ra'ayin addinin da kake kansa na iyaye da kakanni, domin ya raba tsakanin ɗa da mahaifinsa, ya raba tsakanin uwa da ɗanta, ya raba tsakanin mata da waye, ya raba mutum da danginsa, saboda ya zo da addini wanda yake sabo. Muna maka gargaɗi kar ka sake ka je wajensa. To haka ya ɗauki wannan mataki a Tufail bin Amr Dausi, yana daga cikin ɗan ƙabilar Abi Huraira. To shi shugaba ne sosai a wannan lokacin nasu. Saboda haka sai ya ce to shikenan, tunda kun gaya mun haka, kun mun wannan huɗu ba, sai ya samu auduga ya dinga toshe kunnensa in zai je inda manzo Allah yake ko kuma inda ya san cewa za su haɗu. Saboda haka sai ya toshe, ya dinga toshe kunnensa da auduga kan ma ya ji ma abin da manzo Allah zai faɗa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wata rana ya fito wajen Ka'aba ya sa wannan auduga din, sai ya hangi manzo Allah sallallahu yana sallah. Saboda haka sai ya ce duk da haka ya sa auduga, to amma sai da Allah ya yi sai ya ji saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ji shi yana sallah yana karatu, sai ya tsaya yana sauraro. Ya ce ni fa ina da ilimi na waƙa da sauransu, amma ban taɓa jin waƙa da take mai kyau mai daɗi irin wannan ba, karatun Ƙur'ani kenan. Saboda haka sai ya matsa ku sai ya sake ji, ya matsa ku sai ya sake ji. Da ya ji wannan sosai, sai bayan manzo Allah sai ya tafi gida, sai ya bi shi. Bayan ya shiga sai ya ce to na zo na ji kana karanta wani abu ne, ka karanta mun, sake maimaita mun shi. Ya maimaita masa, sake maimaita mun shi, ya maimaita masa. Da ƙarshe wannan abun ya ratsa shi. Bayan ya gaya masa shi manzon Allah ne, annabin Allah ne, ya yi imani da wannan, kuma saƙon Allah ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, ba waye. To saboda haka ya yi imani da wannan, ya shiga musulunci. To haka ake samu daga cikin alama ta imani da wannan kalma ɗin shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ko itrahi ba. To a cikin wannan shine za a tattauna a wannan ɓangare insha Allah, a wannan ɓangare wanda yake alfasul salis. To saboda haka sai malam yayi tamhid, ma'ana shimfiɗa a wannan ɓangare. Lamma kanat kalimatu tauhid alaman ala shahadatain ma'a anna shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah iz la tanfaku ihdahuma anil ukhra. Lokacin da shahadatu an la ilaha illallah, shida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ta zamto ita ce kalmar tauhidi ko kuma alama ce da ta zamto akan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. To saboda haka zai yi magana akan cewa sai ya ba da shaida ta biyu kuma bayan an shaida ashhadu an la ilaha illallah, to dole kuma a shaida wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Iz la tanfaku idahum anil ukhra. To saboda haka sai ya zamto ɗaya daga cikin su ba ta rabuwa da ɗaya. In an samu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kana laziman alayya ba'da ma tahaddastu an shahadati al-ula fil fasalaini as-sabiqain. Sai ce to ya zamto wajibi a kaina, in ji mai wannan littafi, da in yi magana akan shahada, bayan na yi magana akan shahadatu an la ilaha illallah, in zo in yi magana akan ashhadu anna muhammadar rasulullah, domin ba a raba su. A fasali na farko da ya gabata an yi magana akan wannan. To yanzu kuma wajibi ne a zo a yi bayani menene ashhadu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. An atahaddasu an shahadati thaniya, da in magana akan wannan shaida ta biyu, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Li ubayyana annaha hiya al-ukra laysat mujarrada kalimatin tuqalu bil lisani fa hasba. Yace saboda haka domin in zo in yi bayani, in bayyana wa mutane cewa ita ce fa kalma wacce take ta daban bayan ashhadu an la ilaha illallah, to a samu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba wai mujarradin kalma ce da ake faɗa da baki kawai ba. Dole sai an tabbatar da wannan kalma, an yi ilimi a kanta, an fahimci abin da take karantarwa da kuma menene saƙon da yake cikin kalma, menene abin da yake warware ta, menene sharaɗan ita wannan kalma ɗin, sannan kuma menene abin da zai zamto ya wajaba mutum ya ƙudurce a wannan ɓangare ta ɓangaren kalma wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Bayan an ji ashhadu an la ilaha illallah, to dole a sami wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wannan shimfiɗa ce da aka yi. Insha Allah a lokaci na gaba za mu saki bayani akan shimfiɗar da malam yayi insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Sannan kuma dukkanin al'ummar musulmai marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Sannan wanda suke sun mutu daga cikin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da kuma tsadar rayuwa da abubuwa yanayi mara kyau da rashin daɗi da ake ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, ka yaye mana baki ɗaya. Wa sallallahu musallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.